An haifi marigayi Mai Martaba Sarkin Zuru a jihar Kebbi, Manjo Janar Muhammad Sani Sami Gomo na biyu ne a ranar 24 ga watan Oktoban 1943. Ya kuma yi aiki a matsayin babban jami'in soji, ya kuma riƙe mukamai daban-daban a Najeriya. Marigayi Sani Sami, wanda ya rasu a ranar 16 ga watan Agustan 2025 a wani asibiti da ke birnin London, yana da shekaru 81, ya bar kyawawan ɗabi'u abin koyi ga al'ummar Zuru, musamman ma a ɓangaren tabbatar da zaman lafiya da haɗin kai a tsakanin al'ummar Musulmai da Kirista.
I assure you that this festival is not merely a celebration. It is a powerful demonstration of the rich cultural heritage and the agricultural powers of the entire people of Zuru Emirate.
Wannan ne ma ya sanya malaman addinin Musulunci da na Kirista, ciki har da sarakuna, suka taru a fadar mai girma wakilin Sarkin Zuru na jihar Kaduna, Injiniya Zubairu Kabir Danjuma, domin yin addu'o'i na musamman da kuma yin ta'aziyya ga iyalan mamacin da al'ummar masarautar Zuru da jihar Kebbi bisa wannan babban rashi na Janar Sani Sami.
Shi da ya bari, Allah ya ƙara musu albarka. Al'ummarsa, Allah ya ƙara musu albarka. Al'ummarsa, Allah ya ƙara musu albarka. Mu ma Allah ya ƙara mana albarka.
Allah sa kabarinsa ya zama dausayi daga cikin dausayin aljanna.
Muna roƙon Allah Subhanahu Ta'ala, ayyukan da ya na lada Allah ya tara shi a cikinsu, abubuwan da ya yi na kuskure Allah ya yafe mashi, albarkacin Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam.
Our Father, therefore we pray that all his sin, let them be forgiven. Our Lord, we pray that you guide him. We pray that you protect him, lead him through the straight path to your eternal kingdom.
Da yake jawabi ga manema labarai bayan addu'o'in, mai girma wakilin Sarkin Zuru na jihar Kaduna, Injiniya Zubairu Kabir Danjuma, ya bayyana marigayi Sani Sami a matsayin ɗan ƙasa na ƙwarai wanda ya yi aiki tuƙuru wajen tabbatar da zaman lafiya da haɗin kai da kuma ci gaba, musamman a masarautarsa da ke da mabiya addini daban-daban.
Sani Sami uba ne, kuma uba ne ga dukkanmu. Mu mun san zaman da muka yi da shi, zama na amana kuma na zama na lafiya. Ya shimfiɗa mana shimfiɗa mai kyau wanda muka yi koyi da shi, wanda ya kai mu ga matsayin da muke ciki a yau. Yau idan mahaifinka bai da rai, abin da za ka iya masa shine ka shirya masa addu'o'i da nufin Allah ya gafarta masa kuma ya yafe masa kurakuransa. So dalilin wannan addu'o'in da muka shirya, muna neman Allah ya gafarta ma Mai Martaba Sarkin Zuru ya kuma ya masa rahama.
Injiniya Zubairu ya kalubalanci sauran shugabanni da su yi koyi da kyawawan halayya irin na marigayi Mai Martaba Sarkin Zuru, sai kuma ya kira ga al'ummar Zuru a jihar Kaduna da Najeriya baki ɗaya su ci gaba da kasancewa jakadu na ƙwarai a duk inda suka tsinci kansu, kamar yadda marigayin ke yawan yin kiraye-kiraye ga al'ummarsa kafin rasuwarsa.
Mai Martaba Sarkin Zuru mutum ne da ke da kishin al'ummarsa, mutum ne mai ɗaukan shawara, ko da ɗanɗansa ne ya ba shi shawara, in dai zai kawo ci gaba a ƙasar Zuru zai ɗauka. Mutum ne wanda bai ɗauki duniya a komai ba, abin da ya fi ɗauka da mahimmanci shine hidiman mutanensa. Mutum ne mai addini. Duk zaman da na yi da Mai Martaba, duk sanda nake son ganinsa, a masallaci nake ganin shi. Idan zan je wurin da magariba, to zan jira shi a masallaci kuma zan same shi a wurin. In zan je wurin da azahar, a masallaci zan same shi kuma na tabbata zai je wurin. Mutum ne wanda ya riƙe addini sosai. So idan ka duba yanayin yadda ƙasar Zuru da Kebbi ta shiga jirwayi a kan rasuwarsa, so ya kamata mu sani da cewa mutum ne da ya yi rayuwa mai albarka.
Da suke bayyana irin jajircewa na marigayin Sani Sami akan aikinsa, ɗaya daga cikin jami'in soji da suka kwance ɗamara, Kanar Hassan Sambadari da Alhaji Hamid Bawa, sun jaddada cewa marigayi Janar Sani Sami shugaba ne na ƙwarai wanda ya bar kyawawan ɗabi'u da a lokacin da yake aikin soji da ma kasancewarsa Sarkin Zuru.
Mu a Zuru Muna da yarurruka da yawa, muna da Hausawa, muna da Fulani, muna da Kambari, muna da Ashifawa, muna da Dukkawa, muna da Dakarkari, muna da Musulmi, muna da Krista, muna da waɗanda ma suke yin addinin gargajiya. Amma insha Allahu dukkanmu muna zaman lafiya, dukkanmu muna zaman lafiya. In ka je wannan gida da wancan gida, za ka ga ana mu'amala, ba wani bambanci. Kuma wannan yana ɗaya daga cikin abubuwan da shi Janar Muhammadu Sani Sami ya tabbatar cewa dukkanmu masu yarurrukan nan muna zaman lafiya da 'yan uwanmu.
Ina brigadier, nan muke kwana a Ministry of Defense a kan bargo. Da same kwano muke cin abinci, mu sha ci biredi, mu sha tea. The same thing da yake ci shi muke ci. Ya nuna maka kishin ƙasa a wannan mutum. Kamar yadda Colonel ya ce, ya je Bauchi, ya mai da Bauchi city.
Sauran masu yin ta'aziyya da suka halarci taron addu'o'in na musamman sun yi jawabi akan kyawawan ɗabi'un marigayin.
Mutum ne mai saukin kai, mutum ne mai son jama'a, mutum ne kuma mai ƙoƙari ya haɗa kan mutane. A wurinmu, a kabilarmu, za ka iske akwai 'yan gargajiya, akwai Krista, akwai Musulmi, amma duka yana ƙoƙari domin ya haɗa kan duka jama'a. Shi yasa a yau ka gani shi sarki wanda yake nan ya gayyace ni domin mu zo mu yi addu'a tare, domin abinda muke kenan Zuru mu ne muna reflecting a true Nigerian.
Mutum ne kuma mai tsoron Allah, mai son jama'arsa. Kowane lokaci aka kawo kuka mutanensa, yana tare da su kowane lokaci.
Marigayi Janar Muhammad Sani Sami Gomo na biyu ya karɓi ragamar sarautar Zuru ne a shekarar 1995, inda ya zama sarkin masarautar na 11, kuma ya rasu ne ya bar matansa huɗu da yara bakwai da sauran 'yan uwa. Tuni dai aka yi jana'izar marigayi Muhammad Sani Sami Gomo na biyu a gidansa da ke masarautar Zuru a jihar Kebbi, daidai da koyarwa addinin Musulunci. Allah ya ji kansa da rahama ya kuma kai haske kabarinsa. Amin.